الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 29 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 27 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 26 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Sharhin da al-Ustaz Dr. Muhammad bin Abdulrahman al-Khamis ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, har yanzu malin yana mana sharhin muƙaddima ta Shekul Islam ne, a inda bayan da malin ya ɗibo bayanai masu darajan gaske da suka kai a narka ruwan zinare a rubuta su da shi, to sai malam ya buɗe wata gaba mai matukan mahimmanci wanda za a tattauna, ka ji kuma wani ilimin da sai ka ce to kuma a'a, to ya ba a shigar da su cikin bayanan da aka baro a baya ba? Sai a ce maka ƙwarewa da gogewa na ilimi da kuma ƙwarewa da gogewa wajen iya karantarwa. Kun gano wannan? Shine gaba na 12, ya ce as'ilatun wal ajwiba alwarida ala ma fil muqaddima, tambayoyi da kuma ansansu akan abin da ya zo cikin muƙaddima na Ibn Taimiyya. Kai ɗan gata ne, in aka yi tambayan kuma sai a baka ansa, kamar tambayan kabari ne. Saboda tsaban gatanmu mu na hannun daman annabi ne, ya gaya mana tambayan da za a yi mana, sannan kuma ya ba mu ansanta. Kun gane? Amma ɗan bida, saboda shi matsiyaci ne, sai ya faɗa tambayan nan kawai saboda ya adawa da manzan Allah. Wallahi malam, kai ko wani irin la'ananne ne, wani irin bakin uwa ke bin ka. Za ka shiga jarabawa a ce kai za fa a tambaye ka ɗaya ne a tara da ɗaya, kaji? Eh, ka ce kaji. Me za a tambaye ka? Ka ce ɗaya a tara da ɗaya. Ok, ka gane? Eh. To an san ka ce nawa? Biyu. Faɗa an san muji. Ka ce biyu. A ce to shiga. Kana shiga aka rubuta ma, kuma aka tambaye ka ɗaya a tara da ɗaya, sai ka ce tara. Kaga wannan bakin uwa ta kama shi. Ba ku gane ba? Yawwa. Wallahi duk wanda bai riƙe sunna ba, duk wanda bai kankame bin manzan Allah ba, duk wanda bai kaunaci manzan Allah ba, duk mutumin da yake adawa da masu son annabi ya shiga matsala. Wallahi ba zai iya ansa wannan tambayar ba. An gane? Allah ya taimake mu. To barku ci kuma kai makanka adalci tsakaninka da Allah. Ka kaddara malam tambayanka yayi bai zo da ansan ba, shin za ka iya ƙoƙarin kawo wannan ansa irin yadda zai kawo ma? In a'a, to kenan kana da buƙatan komawa makaranta. In kuma ka komo makarantar, to ana da buƙatan ka da ka dage, ka sa himma, ka yi kaman kana yi. Kuna ganewa? Mala ya ce su'alul awwal, Tambaya na farko, ma ma'anar hamdu wa shukur? Ma ma'anar hamdi wa shukur? Menene ma'anan alhamdu da kuma ma'anan ashukuru? Mai ma'anansu? Mala ce ansa, ma'anar hamd huwa thana'u bil lisani khassa. Idan aka ce alhamdu, to yabo ne wanda ake yi da harshe kaɗai, alal jamili likhtiyari, a bisa wani abin arziki da aka yi ma na ganin dama. Kai, malam ya kai matuƙa wajen fitar da ma'anar. Godiya ne za ka yi da harshenka akan wani mutunta ka da wani abin arziki da aka yi ma na ganin dama, wanda ba dole ne a yi ma wannan abin ba, amma ne don an ga dama a yi ma, ba don ana shakka ko tsoro ko shayinka ba, ba don ka yi wani abin bajinta wanda ka cancanci wannan ni'ima da wannan abin arziki da aka yi ma ba. Shine alal jamili likhtiyari min ni'matin, ni'ima ne da ka ci, ka sha, ka ji a jikinka, wa ghairiha, ko kwanciyar hankali da zaman lafiya, annashuwa da warwacewa. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Wannan shine ma'anan alhamdu. Misali, inda za a tambaye ka a ce zo mana da misalai guda biyu wanda waɗannan misalan ni'ima ce aka yi ma kawai na ganin dama, wanda ba tsoronka ko shakkanka ko shayinka ko wani abin arziki ka gabatar wanda ka cancanci wannan alherin ba, inda za a tambaye ka me za ka ce? Kamar ɗaya ya ce kasancewa na a nan. Kawo ɗaya, kawo ɗaya, kawo ɗaya, kawo, kawo. Aha, kamar ni'iman gani, kamar ni'iman shaƙan iska, kamar ni'iman magana, kamar ni'iman mai ji, kamar ni'iman musulunci, kamar ni'iman bin Allah. Shine kamar yadda ya ce samuwa na a nan. Wannan ni'ima ne wanda Allah ya maka alaktiyari, kawai don ya ga dama ne. Wallahi da ya ga dama da yanzu kana can kana ɗakin bautan Yahudu, wallahi. Kuma da ya ga dama sai ya ka makahu, ko ya ka kurma, ya ka bebe. In ya so ba ka iya tantance wari da ƙanshi. Ni'ima ne maka alaktiyari. To irin wannan ni'ima in ka tashi godiya sai ka ce me? Alhamdulillah. Mun gane? Idan ka samu abinci ka ci ka ƙoshi, saboda wannan ni'ima ne Allah ya maka alaktiyari. Akwai wanda yana da bakin da ya fi naka girma, ya fi ka ƙaton timbi, ya fi ka komi, amma ga abincin bai iya ci. Amma kai Allah ya baka da waɗannan duka, kana iya ka ci kai gyatsa ka hantsi. To wata ni'ima ce alaktiyare. In ga gama sai ka ce me? Alhamdulillahi alladhi sakana at'amani wa sakani. Misali, mun gano wannan? Za ka yi amfani da kalman alhamdu ne. Jama'a mun gano wannan? To shine sai mala ya ce wa ma'anar shukur, abin da ake nufi da ashukur huwal bazlu fi maqabilin ni'ima, shine ƙoƙari da himma da za ka yi na kazar-kazar don ka gode ma ni'iman can da aka yi ma, wanda ba ƙarfinka ko dubaranka ko iliminka ko ana jin tsoronka aka yi maka ba. Mun gane? Da Allah ya baka lafiya, ya baka ji da gani, ya baka kaza, wani kazar-kazar kai wajen bin shi, shine ashukur. Kenan ashukur ba da baki ake yin shi ba. A ya ake ashukur? A aikace. An gano wannan da kyau ko? Yanzu Allah ya baka lafiya sai aka zauna ana kiran Allah ana wa'azi, ka zo?
To ba gode ma ni'iman lafiya ba, ba gode ma ni'iman hankali ba, gode ma ni'iman tunani ba, gode ma ni'iman kafa ba, ba gode ma ni'iman iya zama ba, wani na a kwance. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wannan ni'iman baka gode ba. Da ka gode, da ka yi kazar kazar ɗin bin shi. An gane? Domin an aka ce a shukuru lillah, ai ba faɗin haka. Mun gano wannan da kyau ko? Sai nake ce me? Alhamdulillah. Alhamdu da baki ake, a shukuru kuma me? Gabbai da zuci, wannan su ake sa haka. In Allah ya baka ni'ima, ana son ka gode mai, sai ka ce alhamdulillah. To ni'iman nan kuma sai a ganka kana kazar-kazar da ita wajen bin wa? Wajen bin Allah. To ka gode mai kenan. Yana daga cikin ni'iman da Allah ya mana, ni'iman tufafi. To shin da Allah ya ba mu ni'iman mun gode da ya baka riga da wando? Ta yadda za a gane ka gode ni'imar riga da wandon da Allah ya baka, to kar a ganka ka yi isbal, tufafinka ya wuce ina? Ya wuce inda shari'a ta ce. Yana wucewa baka gode ba, saboda baka yi kazar-kazar wajen bin Allah da wannan tufafin da ya baka ba. Kuma ya ce la'in shakartum la'azidannakum, wallahi in kun gode ni ko wallahi zan ƙara muku. Jama'a kuna ganewa? Eh? Yanzu ko daga daidai na aka tsaya, mala ya fitar da ilimi ko bai fitar ba? To haka ake so. Idan wani ya zo da wani abin arziki, kai ka zo daga bayan shi, ƙoƙari za ka yi ka haɓaka wannan da wancan ɗin da nakan sai su tafi a tare. An fahimta? Allah ya shiryar da mu. As-su'alu Thani, tambaya na biyu, hal hunaka farqun bainal hamdi wa shukr ma'a dhikr dalil? Mala ya ce hal hunaka farqun, shi akwai bambanci bainal hamdi, tsakanin godiya na alhamdu, wa shukur, da godiya na ashukuru, akwai bambanci? Eh, akwai? Ma'a zikirin dalil. Aina dalil? Aina dalil? Aina dalil? Ba so nake ku magana ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Mala ce in ka ce da bambanci, ina dalili? In ka ce babu bambanci, ina dalili? Jama'ar annabi kun gane wannan? Tayyib. To sai mala ya ce jawab, ga ansa. Dama ba a neman ka ba da ansa, saboda kai ɗan gata ne mabiyin annabi, to za a yi ma fi sabilillahi. Inna ma nut'imukum liwajhillahi. Ita ni'iman ana maka ne alal jamil likhtiyari. Mun gane? To shine sai ya ce hunaka farqun bainal hamdi wa shukuri min jihataini. Akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur ta ina? Ta baskoki biyu. Mun gane? Na ɗaya, annal hamd sana'un bil lisani khassa. Godiya na alhamdu wannan ya shafi harshe ne na furucin baki kaɗai. Wa shukur, shi kuma shukur ya kunu bil lisani wal kalbi wal jawarih. Ana iya yin shi da me? Da baki, ana iya da zuciya, ana iya da gabbai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kenan ake cewa ashukuru lillah. Mun gano wannan da kyau ko? Godiya da yabo da jinjinan ban girma ta tabbata ga Allah shi kadai. Sannan zuciyanka ta samu natsuwa da gamsuwa wajen bin Allah akan baiwan da ya maka, nau'i ne na godiya. Sannan gabanka ka gara su wajen yi ma Allah maɗaukin sarki ɗa'a, wannan shi ma nau'i ne na godiya. An gane? Da Allah zai azarta ka sai ka yalwata ma iyalanka, ka zo ka yi masa alheri, ka yi masa kyauta, ka yi masa tsaraba, ka yi masa kaza su ji daɗi. To wannan nau'i ne na godiya ga Allah. Shine godiyan farko da Allah yake son ka yi. An gano wannan? Amma ya zama kana da hali, iyayenka da iyalanka suna cikin halin kunci, to kana da matsala, baka gode ma Allah ba.
Ko da ko za ka zo waje ka kyautata ma wannan, ka kyautata ma waɗancan, kai aikin banza kake yi. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa dalilu kaunu shukuri bil jawarih, dalili akan godiya ga Allah ana yin shi daga bai mayali, shine bayanin da zai taho yanzu ba da daɗe wannan ba. Gashi kama haka: famin alqur'ani, ya zo cikin alqur'ani, qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa i'malu ala Dawuda, i'malu ala Dawuda shukra. I'malu, ya ku iyalan Dauda, ku yi aikin godiya ga Allah, ku yi aiki saboda godiya mawa Allah. Shi sa Allah madaukin sarki ma ni'ima ko yana jiran ka wani aiki za ka yi bayan wannan ni'imar, wani aiki za ka yi. In ka ƙi ko, Allah ya malam, ba za ka ƙari ba. Amma wallahi daga ran da Allah ya ma ni'ima kai aiki a aikace, wallahi sai ya ninka maka. An gano wannan? Wallahi sai ya ninka maka. In ka ga bai ninka maka ba ko to lokaci ko kuma akwai matsala, babu ikhlasi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi sa ya ce i'malu ala Dawuda shukura, sai ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Amma abin takeici, yan kaɗan ne ƙwarai cikin bayina suke masu gode man. Mun gano wannan? Yan kaɗan ne ƙwarai cikin bayina suke masu gode man. Don Allah, me zai sa ba za ka zama cikin waɗannan 'yan kaɗan ɗin ba? Eh, me zai sa? Me zai sa? Yanzu jama'a, kowa a nan waje ya tambayi kanshi. Akwai ni'imomi da yawa da Allah maɗaukin sarki ya mana. Shin tsakaninmu da Allah, wannan ni'iman da Allah ya mana, mun gode mashi akan wannan ni'imar? Barin tambayi mutum biyu, ɗaya dama ɗaya haguna. Malam, yanzu yadda Allah ya maka ni'iman nan, ga kamata shi, muna ganin alamar lafiya da imani da annurin hasken Islama tare da kai. Yadda ka fito fes ɗin nan, kai asin da asin, me kai na gode ma Allah ka wannan bayan da Allah ya maka? Babban magana. Sai yi nazari yanzu ya tura ƙwallon ta tafi tana browsing, tana searching, za ta nemo abin da zai faɗa. Kun gano wannan? To yanda yi ɗin nan haka muke so kowa a nan ƙwaƙwalwan shi ta tafi ta mai nazarin, wai ni'iman da Allah ya man iri kaza, iri kaza, iri kaza, wani godiya ne mashi? Yanzu malam da ka fito kai cas ɗin nan, ga gemu irin na sunna, ga natsuwa irin na Islama, ga kwanciyar hankali irin na wani irin godiya kai ma Allah? Gashi ka fito fes, ka yi asin ta asin. Yanzu za ka fito amarya ya ta ganka koko sau empty ne? Ok, to na ɗauka garwa ne ce. Allah ya kyauta. Mun gano wannan da kyau ko? To yanzu misali shi ma ya nazari ya ce kai, wallahi jama'a, kar mu shiga cikin masu yawan can, mu zama cikin me? Wa qalilun min ibadiyash shakur. Yan kaɗan daga cikin bayina ne ji Allah suke gode min. Allah ya maka abin arziki baka gode ba. Jama'ar Annabi, tsakaninmu da Allah, eh, yanzu wannan karatun da muka ji yau, kila wani bai taba jin kaman shi ba, ko wani ya ji ya manta, yanzu an tuna mai ni'ima ne. Wani gode ma Allah kai a kai shi? Kun gane? Yanzu an tashi kun ban zan gaya, amma in na manta ku tuna man gaya muku zakan karatu. An gane? An tambayi Muhammad Nasiruddin Albani wai mecece zakan mota? Ya ce ka riƙa rage mutane hanya ga gansu. Ina zakan mota? In ka sai mota ka ga ba wanda ya zo, ka rage mai hanya. Wani lokaci ka zo ka yi fakin, ka ɗeba abokan ka je ka zagayo da su.
Amma daga kai zai kai a akwai matsala. Mutane sa su ji daɗi su ma. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wannan ita ce aya ta 13 cikin suratul Naba'i. Saba'i. Na biyu, Mala ya ce wa mina sunna, dalili akan bambancin tsakanin ashukuru da alhamd, faɗin Allah da ya ce afala, annabi ya ce qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, afala uhibbu an akuna abdan shakura, afala uhibbu an akuna abdan shakura, shin bana so in zama bawa mai godiya ga Allah ba? Wannan hadisi yana da sababul wurud, dalilin da yasa annabi ya faɗe shi. Kai mai jan riga, me yasa annabi ya faɗe shi? Kai mai bakar riga.
Ya tashi yana sallan dare ne.
Eh.
Aka sauƙa ma kanka ba, kai da aka gafarta ma gaba da baya.
Eh. Ya ce ya tashi yana sallan dare ne, sai mai ɗakin shi Aisha ta ce, haba ya manzan Allah, ba ka sassauta ka sauwaƙa ma kanka ba, yau kai da aka gafarta ma ciki da waje. Kun gane? Akwai abu ɗaya da ya rage a kan hanya bai faɗa ba, wanda shi ne abin da Aisha ta lura da shi ta sa ta wannan magana. Kai mai wannan hulan, menene ta lura da shi? Eh, na kusa da shi, na kusa da shi. Taron gwagware uku ba su iya ba da ansa ba. Kai fa, me Aisha ta lura da shi? A kowa zan zo kan shi ba. Eh, me Aisha ta lura da shi? Kai mai farar riga da jan hula. Kafafun shi ne ke tsatsagewa. Malam, kafan annabi ne ke tsatsagewa? Me kafan annabi take yi? Ta kumbura ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ai kafan annabi ba taba tsagewa ba, dan annabi ba ƙauye ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba tsagewa ba ne, kumbura ne. Ta kafa sun yi sutu sutu da ce, a'a ya Rasulullah, ba kai ne aka saukar da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka kaza kaza. To ya kuma haka zai ce, ta ce afala akuna abdan shakura. Kaga yanzu gode ma Allah da annabi yake yi ta hanyar magana ne, ta hanyar me? Aiki. Jama'a mun gane? Da Allah ya maka baiwa ka ci jarabawa, me kai na gode ma Allah? Fati ko aika da kati ko a raye-raye da watsa-watsan ruwa ko? Wannan shine gode ma Allah da kai. Za ka sha mamaki wallahi. Kai hankali, kai musulmi ne, kai ba ɗan iska ba ne. Ya kamata kowa ya natsu a matsayinka na musulmi. Idan ma jarabawan kai ka gama, wa ya gaya ma ka ci? Me zai sa ba za ka yi abin da Allah yake son ka da ka yi ba? Ku ɗauko abin da ya saba ma addininku, ya saba ma al'adanku, ya saba ma duk wani tsari na mutunci, ya saba mashi, ku ce wai shi za ku yi, kuma ku ce wai malamanku da iyayenku da manyanku wai kasu gaya muku gaskiya. Jama'a mun gano wannan? Sai ku je inda yake tsoron ku ku faɗi wannan, amma duk wanda ya ba daidai ba za mu gaya mashi. Ya ga ka zama gentleman a duk inda kake. A matsayinka da ka zo nan polytechnic ko FCE ko ABU ko Amir, kai ɗin nan ka cancanta ka iya riƙe ƙasan nan. Haka ne? Ka zo ka mai da kanka sakare, ka mai da kanka baka san me kake yi ba. Da secondary school certificate mutum zai iya zama sanata ko ba zai iya ba? Eh, akwai sanatan da ya miƙe yana turanci a majalisa, suka ce bai iya bai ce kuna dai gane abin da nake faɗi ko? Suka ce dama ne sakandare ne. Ya ci gaba da bayani na kawai. Kaga wannan ya zauna lafiya, bai je ya ce ya gama ABU yi wani abu ba. Kuma da ya tashi, madadin ya faɗi abin da ake fita da wannan, sai ya faɗi wani abu can daban. Kuma waye ni dai ban san shi ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ya ce ni sakandare ne.
Amma dole kai da kake da digirin digirgir da dingirewa a ce ma sanata, shi ma ce mai me. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa mawaƙi ya ce da agogon jaka 30 da agogon kwabo 30, ce in wannan ya ba da loto daidai, wannan ya ba da loto daidai, su duka sai a ce masu me? In ka bi kowa kuɗi ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ko da an gano ka sai a ce me? Wane ya taɓu. Ga mahaukaci nan, in gidanka ɗaki miliyan 1 ne, ya ce Allah a ɗaki ɗaya za ka kwana a ɓarin karauni falle, duk ma ba nan tsiyan take ba sai ka mutu. Wallahi ya kawo yadi 12 mu cire biyu. Magano nan da kyau ko? Da 10 za a sa ka, ƙarya kake. Yasa jama'a kar mu ɗaukan mu kanmu girman kai. Jama'a zala bai ɗaukan mu kanshi ba. Shi yasa duk wannan abubuwan da ake yi na baɗala na shirme, marasa tarbiyya, kafirai sun kawo muku abubuwa, ku yi ƙoƙari ku kau da kanku daga waɗannan abubuwan. An gano wannan? Kama guje-guje na iska ba wanda ya sa ku. Shine gode ma Allah? Wannan shine gode ma Allah? Wani zai ce to ai malam lokacin da ake abin ya kamata kai wa'azi. Ai ni ba wa'azi nake ba, karantarwa nake yi. Shi yasa yanzu ne karatun ya zo wurin, da karatun ya zo wajen kuma za mu yi shi ƙosashe sai mu wuce. In lokacin ya in sun manta su yi, in karatu ya ƙara zagayewa mu yi me, har lokacin da za a kawo waɗanda suke godiya ga Allah sai su bari. Dama ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, yan kaɗan ne mafi yawa ba su gode man. Ka gama kai ta yawo da photocopy. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ka wancan ma'aikatan, ba ka wancan. Wai da Allah tambaye ku, da karatu da nema aiki wanne fi wahala? Malam Allah ko kai ne lecturer, da karatu da nema aiki wanne fi wahala? Ba imani ba, karatu da neman aiki. A Najeriya yanzu? Barkaci. Yanzu misali mutumin da ya gama makaranta ana iya samun ya shekara 4 bai samu aiki ba, shekara 6. Amma karatu kuwa yanzu in dai ba ku je yajin aiki ba, kun ji tsoron Allah kun bar 'ya'yan mutane sun gama, shekara 4 ya gama digirin shi. A komi akwai, ya gama. Amma yanzu ko da kuɗin registration bayan gama makaranta da yi ba lallai ne ya samu aiki a shekara 4 ba. Ta yanzu wanne ya fi wahalan samuwa? To shikenan. To ka je ka gama saban Allah kuma ya hana ka aikin. Wallahi malam, kayan mai wahala amma kuma wancan ya ga samuwa. Kai hankali. Ba dai wanda ya zo poli zai gama a ce je ka Allah ya samu albarka, ko akwai? Yayin da ya samu me? Ya samu aiki. Ko ba za a ba shi kwali ba, in yana da yaƙinin za a ba shi aiki zai haƙura ya tafi bar kwalin. Amma kwalin ai wasila ne na aikin. Za ku rawa gode ma Allah. Allah ya sa ku zama masu godiya ga Allah. Duk ku gama ma ku kwashe aiki mu mu huta. Kun gane? Ai Allah ya taimaka a samar da aiki kamar miliyan 2 a ƙasar nan, duk samarin na shigar da su duka, kowa ya samu aiki, samu ɗan gidan shi da ƴar motan shi, samu ya ɗan yi auren shi, hankalin shi kwance, duk wata 500,000 na sauka account ɗin shi. In Allah ya da sai Allah ya maku wannan bi iznillah. Waye gari ka zo kana sallah kana ƙanshi, hankalinka kwance, baka da matsalan komi. Amma yanzu kowa zillimi yake yi a tashi karatun nan, ya dai san yana da gari amma bai da siga. Tunanin shi shine wajen wa zai je ya nemi tallafin siga, haka ne? Wani kuma yana da taliya amma kuma ba mai. Wani haka zai daure dai dafa ta haka ya barbada gishiri ya riƙa cuccusawa yana ƙarasawa da ruwa. Duk waɗannan su gama a haka sai an ɗauki ofis an ba mutum ya taushe kuɗin talakawa da biran naira 10 ya sace miliyan 10. Ana nan ko ba yi?
Allah ka shiryar da mu. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a jizi na 8, shafi na lamba hadisi na 4499. Muslim ya fitar da shi a lamba na 2820 daidai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wali zalika qala an-nazim, da wannan ne wani mawaƙi ya rera baitin waƙe yake cewa: afadatkum na'ma'u minni thalathatun, yadi wa lisani wa damiru mahajjaba. Yace afadatkum na'ama, ni'ima za ta fa'idantar da kuma na ka samu ni'ima, in kana son ni'iman ta taho da fa'ida mai amfani ko, to minni thalathatun, za ku samu abu guda uku daga wurina sakamakon fa'idan da kuka yi man. Yadi, aikin hannuna, walisani, furucin bakina, waddamiru muhajjaba, da kuma zuciyana da ke can ɓoye. Wannan za ta so ku, bakina zai yaba muku, za ku ga aiki na girma kuwa. Duk wanda aka yi ma alheri bai wannan ba, ba mutumin kirki ba ne. Wanda ya maka ni'ima, ya kyautata, ya mutunta ma, zuciyanka dole ta so shi. Shi yasa ƙaunan Allah dole ne. Ɗan adam ma yi ma abu an ce ka so shi dole sakamakon alheri, balantana mahalicin da ya samar da kai. Kun ji ɗaya kenan. Na biyu, wajibinka ne bakinka ya furta ya gode, ƙaranci ka ci jazakallahu khaira. Na uku, hannun baiwa ya bayyana a hannunka, ka nuna ka gode. Baki, hannu, zuciya. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda bai wannan ba ko, ba da gaske yake yi ba. Allah, ba da gaske yake yi ba. Allah madauke sarki ya sa mu dace. Kun ji na ɗaya. Na biyu, annal hamd sana'un ala maqabilin na'am. Godiya na alhamdu yabo ne wanda yake muƙabili ne na anni'am, ni'iman da Allah ya ma, wa gairiha min sifatil hasana, misali na siffa mai kyau da Allah ya yi, kal ilmi wal qudra. Mun gano wannan da kyau ku? Bainama shukur la yakunu illa bi muqabilin ni'am. Shi a shukur sai in amma ne. Kun gano wannan da kyau ku? Shi kuma wannan yanda aka yi kama Allah ya baka iko na ƙuduran yin abu, ya baka sani da sauransu, kaga ba gani wannan ni'imar. Amma a shukur sai an ma wani abu. Yanzu misali, wani ya ɗauko ₦10,000 ya baka, zuciyanka za ta so shi, bakinka zai gode. Nan gaba idan wani abu ya taso mai, za ka iyakan iyawanka. Haka ne jama'a? Me ke sa idan ka tashi aure, abokai suka ɗan taimaka, suka kawo gudunmawa, abokin nan na samun wani abu nashi, za ga Allah Allah ake a taimaka a abubuwa? Haka ne? Haka abin yake. Saboda ya riga ya gabatar da wani abu a baya can. Ya daga cikin kurakurai mai yawan gaske da gwamnonin ƙasan nan suke yi, wanda kuma su marmaza su gyara shi. Dole ne in kuna son al'umma su so ku a ransu, su yi maku aiki nan da shekara 2 da wani abu da hannunsu, sannan su buɗe baki su ta yabanku, me kuka yi na kyautata ma rayuwansu? Me kuka yi masu na jin daɗi? Mun gano wannan? Ba ku san abin da manufan gwamnati hatta a musulunce ba. Ita gwamnati ko an samar da ita ne saboda me? Masalihul umma. Me masalih ɗinsu? Shi na amfanin samar da ita. Ba masalih alhukumiyya ba, ba maslaha na hukuma ba, ba shi ne dalilin yin gwamnati ba. Ya ga ku san wannan. Ba shi ba ne cewa ai tsarin gwamnati kaza, a tsarin jama'a shi ne ake yin gwamnati. Shi yasa gwamnati irin ta dimokuraɗiyya, kashi 80 na aikin gwamna shine sauraren jama'a, shine kashi 80. Shi yasa khalifa A musulunci kashi 80 na harkar shine sauraron jama'a. Mafi yawancin ayyuka ai ba shi ke yi ba. An gane? Shi sa Umar ɗan Abdulaziz ya ce duk wanda yake da daman matso mu ba zai ɗauko damuwan talakan da ke ƙasa da bai da zarafin iya zuwa wajen mai kawo ba, ya ce kar ya zo inda niki. An gano wannan da kyau ko? Kar ya zo inda niki. Idan misali kana shugaba ka ce a rubuto maka takarda a kawo ma, takarda na bayanin kanta ne? Kai za ka karanta ne ka bata ma'anan da ka fahimta. Ta wanda ya rubuto da shi kuma ba ma'anan shi da yake nufi ba kenan. Ka kulle mai kofan ganinka, yaushe zai iya maka bayanin da yake so ya maka? Ka ce ga lamban waya a maka text, duk ba ɗaya ba ne? Sai a rabu da ka yi abin da kake yi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Dole a gwamnatin annabi ba sauran mutane take ba. Akwai gwamnatin adalci kamar gwamnatin annabi da Allah ya kafa ta? Ba gwamnatin za ta yi nasara ba titina ta yi ba, ba ko me ta yi, wallahi in ba ta lura da masalihul umma ba. Menene damuwan al'umma? Ku tambaye su, al'umman za su gaya muku. An gane? Ba ajandan da ka zo da shi ba, ba shine masalihul umma ba. Wannan maslahanka ne, wannan maslahanka ne. Amma menene masalihul umma? Sai an tambaye su. An gane wannan? Sauran jama'an ma, sauran bayanin ma da zan yi ko sai mun haɗa cikin haƙƙon ra'i war ra'iyya tukuna. Ban ce komi ba. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Shi yasa duk lokacin da mai mulki ya gane wannan ko, shi yasa annabi da ya gane wannan kuma da yake Allah ne ke ganar da shi, sai ya zama annabi ya touching rayuwar mutane ko ta ko'ina. An gane? Shi yasa ake cewa kyauta wajen annabi wane iska ko gulbi. In ya tuno ka ba shi barin sai ka zo, in ka taho wajen shi ba shi faɗin sai jibi. Mun gane? Annabi ne za a zo da kuɗi ya ci a zube nan, zo ka ɗiba. Maƙiyin da ke zagin annabi, annabi sai ba shi raƙuma 100. Jama'ar annabi, kun gano wannan? Amma tsakani da Allah haka manyanmu suke? A wajen wa suke koyi? Ka ji mutane suna cewa ba za su taimaki kowa da kuɗin gwamnati ba. Kuɗinka ne? Kuɗin gwamnatin Allah ma ana ba mutane. Ita ce gwamnatin annabi, haka ne? Amma mutum kuɗin shi ne shi kaɗai, kamar kuɗi na sai wanda daga dama zan ba. Amma daga ran da na zama shugaban ƙaramar hukuma ko na zama gwamna ko na zama shugaban ƙasa ko minista ko wani bai babban mukami, dole jama'a sai sun amfana da ni. Haka ake yi. Amma naka kuma sai wanda ka ga dama ka ba. Amma wancan kuma ala haddin sawa ne. To wannan shi ke haifar da soyayyen zuci. Masu iya magana suna cewa jublatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An tsara zuciya ta so wanda ya kyautata mata, wa bughdu man asaa ilaiha, ta ki wanda ya munana mata. Iza manzan Allah kyautayin shi ya kai ko'ina. Wurin ba ku labari. Wata rana annabi an je yaƙi an dawo, an kashe arna 'yan banza. Mun gano wannan da kyau ko? An dawo a kan hanya sai aka tsaya za a huta. An samar da wata shirgegiyan bishiya mai inuwa aka ware wa manzan Allah. Kaji da'a kenan. Amma da za a dawo irin wannan, kun je wa'azi sai aka samu wata bishiya mai inuwa, 'yan agaji da gudu za su cike ta. Shi mai wa'azin sai dai a raba shi. Amma fa a tawagan ahalu suna ke wannan iskanci. Allah ya kiyaye. To wani arne ya zagaye ya samu annabi yana kwance sai ya ɗauke takobin annabi. Kai malam, ba ƙauye haɗari ne. Ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye Ba ƙauye hadari ne. Wanda ya ce a mu da muka taso a ƙauye ba da kake ba sakare, wanda bai gane ba shine ba ƙauye. Annabi fa ya dawo yaƙi ne cikin bataliya. Ka zo ka zara takobi ka tsaya a gaban oga kwata-kwata, ka ce wa zai ƙwace ka a hannuna? Ya ce Allah. Ya ce a Allah zai ƙwace ka? Ya ce eh. Nan da nan sai takobi ya kama rawa, jikin shokin ya kama shi, takobi ya faɗi. Wannan sinariyan ne ya faru a hanyar PZ daga ɗan sama kaɗan, daidai da inda dawakin nan ke gudu. Mutum yanzu yanzu nan ya dawo daga Sambisa, jikin shi na tiririn bama-bamai. An tara ƙauyawan banza, ƙauyawan wofi, daƙiƙai, ku da shi akan hanya, waiwa zai ƙwace ka? Wa mutum zai ɗaga makami? Wallahi sai komanda ya zo nan aka ce Allah ya ce maka mai sojojin da ake tafi da shi, kana ga mutane komanda ce don Allah ku ba mu je mu ci. Wai soja ne ke roƙonka don Allah. Soja kuma wai a garin nan ɗan Zariya dai in dai ba ya zama daƙiƙi ba ƙauyen birni ba mai taɓa kashi sau uku. Mun gano wannan? Ba yanda za a yi kana Zariya in dai ka taɓa zuwa Sabon Gari, ko ubanka shine sarkin jahilan duniya, ka taɓa ganin a allon da suka kafa a bariki sun ce me? No going back. Soja in ya tinkaro bai koma da baya. Ya rubuta maka no going back. Kuma suke hoton wani mai wani kanki ya mai ɓauna ta zagayo a guje, ma'ana duk wanda ya tsaya mata a gaba za ta yi mai, za ta kau da shi ta wuce. Oga na tsaye a baya, oga kwata-kwata. Aka sa wasu ƙidahumai jahilai ƙauyawa, wai Allah bai isa ya wuce ba. Suka ce ku yi ma Allah ku bar mu mu wuce, za a duba matsalan ku amma mu ba mu sani ba. Suka ce a'a, ya kai ku jaye hanya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai ga su su da kansu suna gudu don konan sun ga azaban duniya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma dai ba abin da aka yi, Allah sai dai dan abin da ba a rasa ba, amma shi ma ba mai yawa ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kai ne aka raina in ka zo wucewa a sa ƙauyawan banza su daddake ka su maka, ba ka suke yi ba, sun takura ma gari, jahilai daƙiƙai. Haka ake addini? In da gaske kuke, ku je ku yi titunan ku mana, koko ku yi naku, cin da ba ku abin dokan ƙasan sai ku yi naku. Ku sai fili ku ce ga titin muzahara, ga titin tattaki akan hanya, kuma ku yi wajen kwanakin kwananku. In ba haka ba, duk gonan da za ku kwana ku biya haya. Ku gano wannan, kuna tafiyan zunubi ba ku san me kuke yi ba. Yanzu in gwamnati bata yafe maku kwanan da kuke a firamare ba, ranar kiyama ya za ku yi da wannan zunubin? Allah ya kyauta. Annabi ya ɗauki takobi ya ce kaiwa zai ƙwace ka? Ya ce to mu a garinmu ai an gaya mana ba ka rama mugunta da mugunta. Nabi ya tada jama'a, ya ba su labarin da abin da aka yi, ga ba ƙauye a duke. Mun gane inda za ka san sahabbai suna da ɗa'a irin ɗa'an wa, irin ɗa'an da ake son kowa ya zama kamar yadda sabon annabi suke, haka sojoji suke fa. Yanzu a wancan fim ɗin da aka nuna na bidiyo, lokacin da aka tare ma Laftanar Janar Buratai hanya, ai kun ga wasu daga cikin sojojin har sun ɗan duka haka. Kana ganin soja ya rage tsawo ko? To ka kwanta. Wannan da kyau ko? Ka kwanta. Amma da yake ƙidahumai ne, duk suna tsaye-tsaye. Ogan ne da kai shi ke ci a bari. Suna kallo Ana ma manyan su tsiwa da rashin kunya, amma sun ce a bari, sun bari. An gano wannan? Dan Allah jama'a, ni kaɗai na gani ko kowa ya gani? Ok, to shi kenan, shi ina faɗin gaskiya. Wani ya tambaye ni ya ce, malam, ka ce ba kashe kowa ba, kai kaga wanda aka kashe? A dai bidiyon ni wallahi ban gani ba, wallahi ni ban gani ba. Ina wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wallahi an yi wani abu ne ban je gelle su ba, kuma ban je Husainiya ba, amma ni na ga bidiyo. In an ce an kashe wasu mutane wanda suka faɗi a shahada a wuyansu. An gano wannan da kyau ko? Amma da an tambaye ni akwai inda aka rusa, sai in ce eh, da ina wucewa ina ganin kamar wasu rumfuna a wurin, amma yanzu na ga an cire su. An gano wannan da kyau ko? Mai wurin ne ya ce ba a neme shi izini ba aka yi. Kawo ko yana da dama a dokan mulkin ƙasa ya ce ai me ba ga ma ce za a cire mana ba, kowa ma a cire mashi, no, ba wani abu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To amma ba akwai dala kuma a ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Kai da jin sunan kai ma ka san an shirya. Kai da jin sunan ogan, ya sunan shi? Ashe ba su gane inda aka samu gaba ba. Ko a ba da diyya ko kar a ba da, an shirya za a yi. An gano wannan da kyau ko? Ya sunan oga kwata-kwata? Lawadaranku. Jama'a mun gane. Annabi ya ce to musulunta, ya ce naƙi. Kai, mutumin na akwai ƙarfin hali. Musulunta, ya ce yaƙi. A rantse da Allah, inda sojoji ne kaɗai ya samu ba kwamanda wajen, sai sun ba shi kashi. Ya ce yaƙi. Duk yanda ya ce kawai abu alkawari zan yi, duk in za a shiga yaƙanka ne ba zan shiga ba. Ka yi alkawari, eh, to ta shiga tafi. Haka ake yi. Ba za ka ji haushi ya yi yunƙura zai tafi ka same kafa ya taɗe ya faɗi ba, kisasi za a yi. Na bai ƙyale shi. Sauƙin hali irin na manzan Allah, kyauta irin nashi. Allah ya sa mu dace. Jama'a kun gane bambancin ashukuru da alhamdu ko? Yau ko nan kaɗai muka tashi mun sha karatu. An gane? As-su'alu thalith, tambaya na uku, mal hikmatu min wurudil af'ali bil jam'i? Menene hikima na zuwa da wasu ayyuka da aka yi a cikin hudubatul haja da jam'i, wa shahada, kalman shahada kuma bil ifradi, aka zo da kaɗaituwa fi khutbatul haja, wajen khutbatul haja? Ya ce innal hamdalillah, sai ce me? Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururin anfusina wa min sayyiati a'malina. Sai ce me? Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Sai ce wa ashhadu, bai ce wa nashhadu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Amma da aka zo wajen kalmar shahada sai aka ce me? Wa ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Me yasa ba ce wa nashhadu alla ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan rasulullah ba? Zai yi yanzu ladan ya zo kiran sallah ya ce wa nashhadu Allah, zai sai dai ce me? Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kaga zai zo me? Da ifradi shi ɗaya, ba zai da me? Jam'i ba. To me yasa? Aljawab, an samala ya ce istanbada Sheikhul Islam fi dhalika hikmataini.
Ibn Taymiyya da kan shi ya yi mana istinbadin hikimomi guda nawa? Guda biyu. Ya yi istinbadin hikimomi guda biyu. Al'ula, hikima na farko, anna hazil af'al, waɗannan ayyuka, alisti ana neman taimako. Da Allah jama'a, wanda bai neman taimako a nan ya ɗaga hannu. Eh, wanda bai son a taimake shi, wanda bai son Allah ya taimake shi ya ɗaga hannu. Oh, to shikenan. Wal istighfar, istighfari, wa bai san Allah ya gafarta mai? Neman tsari fa? Eh, to kun ga waɗannan abubuwan, ashe ijima'i ne, kowa ala haddin sawa. Shi yasa malai ce tasihhu fi hanniyaba, wani zai iya wakiltan wani, bi khilafi shahadataini, amma banda kalman shahada wani bai iya wakiltan wani, don wallahi wani mushriki ne, ga dai sallan kadai yake, amma ya aje ɗan gunki gida. Jama'a mun gane? Ga fa sallan yanayi, amma ya aje me? Ɗan gunki gida. To in ka zo ka wakilci kanka, wa ashhadu an la ilaha illallah, wani bai wakiltan wani wajen imani sam, wani bai wakiltan wani, kowa yana wakiltan wa kai na yi. Allah ya sa mu dace. Asaniya, na biyu, anna hazil af'al ɗalabun wa su'alun, waɗannan abubuwan roƙo ne, bara ne. Fayastahibba fiha talabu li nafsihi wa li ikhwanihi, to a nan an so mutum ya nema ma kanshi kuma ya nema ma ɗan uwan shi. Fa jumi'at, shi yasa aka zo da shi da sigan aljam'u, aka zo da shi bi sigatil jam. Amma shahada, amma kalman shahada, fa khabarun, wannan labari ne, ba talab ba ne. Mun gano wannan? Labari ne, ba talab ba ne, ba nema ba ne. Kana ba da labarin abin da ke zuciyanka ne. Ka isa ka ba da labarin abin da ke zuciyan wani? La. Fa talab, fa khabarun. Amma fil qalbi, ba da labarin abin da ke cikin zuciya ne. Lizalika ufridat, shi yasa sai aka zo da shi ala sigatil fardiya. Kun gane? Kowa ci gashin kanshi. Jama'ar annabi, kun gane wannan? Shi yasa an ka zo, kuskure ne ka ji mutum ya ce wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan kuskure ne. Wani bai wakiltan wani a wajen imani, an gane? Sai dai ana wakiltan wani wajen me? Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Jama'a, kun gane hikiman ku? Yanzu kaga karatun gashi kamar na 'yan islamiyya ne, su'alun wa jawabun, amma wannan ya fi ƙarfin 'yan islamiyya kuma sai dai malaman islamiyya. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Yasa wannan dakta, Allah ya saka mai da aljanna, ya ɗibo mana ilimi ya kawo mana a lokacin da muke buƙata. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. As-su'alur rabi', tambaya na huɗu: uzkur anwa'ul hidaya ma'a bayanil farqi bainihima. Ka ambata mana nau'ukan shiriya, sannan sai ka mana bayanin bambancinsu. Kun gane? Shiriya, man yahdihillahu, wanda Allah ya shiryar, fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya la. To eh, na'am, mun gama wannan ai, mun gama saniya. Kun gane ko ba gama ba? Ya ce yana tane ne zai gode ma Allah. Allah ya sa mu dace. Ai mun shiga su'alun rabi. Mala ya ce jawab: alhidaya nau'an, shirya nau'i biyu ne, alal mashhuri, a bisa zance da ya fi shahara, amma akwai wanda suka faɗi sama da haka kenan. Awwalan, hidayatu tawfiq wa ilham, shirya na gamdakatar da Allah zai kinsa ma. Thaniyan, Hidayatu dilala wa irshad. Akwai hidaya na a nuna ma a shiryar da kai. Yanzu nan abin da muke yi hidayatu dilalatu wal irshad ne. Amma wane ne yake dilalatu tawfiqi wal ilham? Allah. Yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ce ma annabi innaka la tahdi man ahabbta walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi, kai baka shiryarwa ga wanda ka so, sai dai Allah yake shi. To wannan wani irin hidaya ne? Hidayatu tawfiq wa ilham. A wani waje ce wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wace shirya ne ake tabbatar ma annaba a nan? Hidayatu ad-dilalati wal irshad. Amma tawfiki da ilham nawaye? Dilala wal irshad nawa? Na annabawa da malamai da sauransu. Su za su iya maka wa'azi, su nuna ma hanya, su kamo hannunka, su kai ka wajen, su yi kaza, su yi kaza, illa iyakansu wannan. Shi za sai ka gama wa'azin duka, ka gama ƙaraji, ka gama komi, su ƙi yadda. Kun gano wannan da kyau ku? Ka shirya da su hanya amma su ƙi bi. Amma wane ne yake hidayatu tawfiq? Mutum ya samu gamdakatar a mai ilhaman shiriya, wannan Allah ne kaɗai ke yi. Ina ba ta mun gano wannan. Shi yasa ya ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ina ba ta mun gane. Yasa in Allah bai shirye da mutum ba, Allah ba wanda ya sai shirye da shi. In Allah ya batar da mutum, an samu matsala. In kuma Allah ya ka shiryayye ko za ka zauna batattu su kewaye ka ne, duk za su gama kururuwan batan su baka. Allah ba za su iya ba. Al'umman annabi, kun gane wannan da kyau ko? To sai mala yake wal farqu bainal hidayatayn ma yali. Bambancin tsakanin wannan shiryen da wancan shine bayanin da ke tafe. Mun gane? Kusan kamar da ne maku bayanin ai. Malami sai dai maka wa'azi. In ga dama ka ɗauka, in ga dama kai zagi, in ga dama kai dariya, ka sa ƙafa ka hankaɗe. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Saboda Allah bai maka hidayatu irshadin, ay hidayatu tawfiqin wa ilham ba. Amma wanda Allah ya ma wannan sai ga kawai bin abin yake kaman me. Yanzu sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, Allah ya masu hidayatu me tawfiq wa ilham. Amma Abu Jahal da Abu Lahabi suna da wannan? Ba su da shi, duk da annabi ya masu wa'azi. Mun gane? Abdullahi dan Ubay dan Salul, duk da wa'azin da annabi ya mai, ya shiryu? Bai shiri ba, saboda Allah bai shirye da shi ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.